Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Neman matan juna ga mabiya ƙungiyar haƙiƙa ba laifi ba ne, wata sabuwar aƙida da ta ɓulla a arewacin Najeriya. Cikakkun 'yan haƙiƙa za su iya neman matan juna da kuma barin yin sallah da azumi, kamar yadda wani ɗan ƙungiyar ya shaida wa BBC. Ya ce idan ɗan haƙiƙa ya kai ƙololuwar aƙidar, zai iya yadda wani da ya kai matsayinsa ya nemi matarsa. Idan na kai matakin, shi ma ya kai matakin, zai iya nema, ba wani abu ba ne a haƙiƙa. A cewarsa, ba haka kawai suke barin sallah ko azumi ko kuma tarawa da mata ba, sai an bi wani mataki da ke ba wa mabiyan damar yin hakan, matakin da suke kira da tarbiyyatul askaru. Ya ce duk mutumin da aka ce ya yi tarbiyyatul askari zai fahimci kansa, ya san wane ne Allah. Kuma idan kai nisa za ka shafa komai ka daina ganin laifin komai. Yana jaddada cewa isa wannan mataki yana samar da sauƙi wajen aikata ibada, kasancewar yin waɗannan shika-shikan addinin musulunci ba wajibi ba ne. An samu ɓullar wannan aƙida ta haƙiƙa a garin Ngurore da ke ƙaramar hukumar Yola ta Kudu, hedkwatar jihar Adamawa a arewacin Najeriya. An fara samun labarin ɓullar ƙungiyar ne daga wani bayanin sirri da ya fito daga rundunar sojojin Najeriya a Gwazo da ke faɗa da ƙungiyar Boko Haram ta yankin arewa maso gabashin ƙasa. Bayanin sirrin wanda aka fitar tun a watan Yunin da ya gabata ya yi zargin cewa shan azumin watan Ramadan da barin salloli biyar da kuma yin zina duka ba laifi ba ne a wurin mabiyan aƙidar. Hakika tana da daɗi ga wanda ya fahimce ta, kamar yadda ɗaya daga cikin mabiya aƙidar ya faɗa wa BBC, ya kuma ce ba kowa ne zai fahimci koyarwar aƙidar ba sai wanda yake cikin ƙungiyar. 'Yan haƙiƙar kuma na ikirarin cewa 'yan ɗariƙar Tijjaniya ne waɗanda ke tutiya da Sheikh Ibrahim Inyas. Sai dai 'yan Tijjaniya sun yi tir tare da nesanta kansa da haƙiƙa, kamar yadda babban malamin Tijjaniya a garin Ngurore, Khalil Sheikh Modibbo Sambo, ya ce ba koyarwar Tijjaniya ba ce. Masana dai na ganin ƙungiyar haƙiƙa barazana ce ga tsaron Najeriya idan har ba a yi gaggawar daƙile ta ba. Ba wannan ne karo na farko da mabiya aƙidar haƙiƙa suka ɓulla a ƙasar ba. Ko a shekarar 2015 sun ɓulla a birnin Kano, inda hukuma ta ɗaure wasu daga ciki, yayin da wasu kuma suka tuba. Danna subscribe don samun labarai da ɗuminsu daga tashar Tsakar Gida.